Yayi ga wannan sahabi, inda Umar ɗan Khattabi ke cewa laqad gada Umair bin Wahabin ahabba ilayya min ba'd abna'i. Umar sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi wata rana da abin yayi daɗi, Umar yake cewa sai da aka wayi gari wannan sahabi Umair bin Wahabin duk gabar da a tsakanina da shi, duk ƙiyayyar da a tsakanina da shi, sai da aka wayi gari ya zamo ahabba ilayya min ba'di abna'i, shi an mafi soyuwa gare ni fiye da wasu ‘'ya'yanawa, ‘'ya'yan cikina. Wannan za ka gano dangantakar musulunci kenan. A da kafin wannan ya musulunta akwai gaba, akwai ƙiyayya tsakani ne da sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi. Amma yanzu gashi Umar yana sifanta shi cewa soyayyar da a tsakanina da shi ta ma fi soyayyar da a tsakanina da wasu ɗiya da na haifa da cikina. Ya aka yi haka ta faru, za mu ji haka a cikin tarihin. Ya ce, Ada Umair ibn Wahabin aljumahi min Badrin. Lokacin da malam zai fara tarihin wannan sahabi sai ya fara shi tun yana mushriki, don da shi aka yi yaƙin Badar, amma yana ɓangaren Ƙuraishawa mushrikai da suka kawo hari ga annabi da sahabban shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan an yi Badar ne an ƙare, yaƙin Badar ya ƙare, sai shi wannan Umair bin Wahabin ya koma gida. An kai sa'a yana cikin waɗanda suka tsira najiyan bi nafsihi, shi ba a kashe shi a wurin Badar ba, kuma bai shigo hannun musulmi a matsayin fursuna ba. Yana daga cikin waɗanda suka dawo gida lami lafiya za a ce ko? Lakinnahu khallafa wara'ahu ibnahu Wahban, sai dai shi Umair ɗin, shi sahabin, lokacin da suka ƙara yaƙin Badar, ya kan tsira da lafiya ta da rayuwa ta ya dawo gida, amma a wurin yaƙin Badar an kame babban ɗane mai suna Wahab a matsayin asiran fi aidil musulmi na, yana can a matsayin fursunan yaƙi a hannun musulmi. Yanzu yana Madina ɗaure a cikin ‘yan yana matsayin fursunan yaƙi. Kaga dai shi ya dawo amma ɗane na can hannu. Wa qad kana Umairun yakhsha an ya'khudha al-muslimuna al-fata bi jarirati abihi. Kuma damuwar da yake da ita shine irin sharri da cutar wadda yawa musulmi. To yanzu ga babban ɗane can ga hannunsu, to kada su cutar da shi tunawa da irin bala'in da ya masu da sharrin da ya masu. Wa an yasumuhu su al'azabi jaza'a ma kana yunzilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al'adha. Yana ta shakku, yana ta ɗarɗar kada su ɗanɗana ma ɗane mugunyar azaba sakamakon abin da suke tunawa da shi na cutar wadda ya yi ma annabi rahama alaihi salatu wassalam. Wa liqa'a ma kana yulhiqu bi ashabihi minan nakal, kuma yana cike da damuwa irin halin da ɗane zai shiga hannun musulmi idan sun ka tuna irin sharri, matsanancin sharrin da ya yi masahaban annabi rahama, shi baban ba. Kasan duk wanda ya yi shari'a ya sani ko ba haka ba? To ya gama sharri, ya gama mugunta, yanzu ga ɗane, babban ɗane ga hannun musulmi. Don hakan gashi baya da zama lafiya, zuciya ta kasa natsuwa irin bala'in da ɗane zai shiga hannun musulmi, saboda ya san irin sharrin da yawa annabi rahama tare da sahabban annabi alaihi salatu wassalam. Don haka wannan ita ce damuwar shi. Iyakan dawo lafiya lau, amma dai yana cikin wannan damuwa. Wa fi zati duhan, wata safiya da hantsi, tawajjaha Umair ila almasjidi, sai shi Umair din ya kama hanya zuwa masallaci. Me zai yi a masallaci da hantsi? Liddawafi bil Ka'ba, saboda yayi dawafi a Ka'aba.
Wattabarruki bi asnamiha, ya zo ya nemi albarka tabarruki ga gumakan da Ka'aba. Yana kan wannan hali ne lokacin da ya gangara a Ka'aba don yin ɗawafi da neman tabarruki ga gumaka, fawaje da Safwan bin Umayya jalisan, sai isko wani babban mutum a cikin manyan mutanen Qurayshawa a Makka mai suna Safwan bin Umayya. Shi ma wannan Safwan yana da matsayi a cikin Qurayshawa, kuma ɗan ƙabilar Umairu ne, don aljimahi ne, shi ma bajimahi ne, sai dai shi babba ne kuma yana da alkhairi, yana daga cikin waɗanda Qurayshawa ke bugan gaba da su, suke tinƙaho da su. To lokacin da ya samu Safwan jalisan yana zaune ila janibil hijr, dabda gehen Hijir Ismail, wannan dutsen da Annabi Ismaila ya hau yayi ginan ɗakin Ka'aba har sawu ne ya bayyana a wurin, yana kusan ɗaki dutsen yana zaune. Fa aqbala alaihi, sai Umair ya tasamma wannan babban mutum Safwan. Wa qala, yana zuwa ya ce, im sabahan ya sayyida Quraish. Im sabahan wannan gaisuwa ce irin tasu a jahiliya, kamar Bahaushe ya ce ina kwana, kaga gaisuwa ce ta gargajiya ko ba haka ba? Lokacin da musulunci ya zo, ya zo da gaisuwa ta addini, wacce gaisuwa ta addini dole musulmi a matsayin na musulmi ya dora ta bisa ga gaisuwar gargajiya. Ko da zai riƙe gaisuwar gargajiya dai, idan ka haɗu dan uwanka musulmi a matsayinka na musulmi, shi musulmi, dole ka ɗora gaisuwar addini akan ta gargajiya. Ina nufin sai bayan assalamu alaikum wa rahmatullah ta gabata, sannan ina kwana, ina yini da sauran tambayoyin da Bahaushe ka yi, waɗanda ka nuna galibi baya da aikin yi. Don ga gaisuwar ma in wani ya riƙe ka, wallahi sai ka je, don me zai riƙe ka haka, kai kana da abin da za ka yi. Ina kwana, ina yini, ina iyali, ina bisashe, yayi ta yi maza dangi ko ba haka ba? Kai kana da lalura da zaka je. To wannan duk dai abin da zaka yi na gaisuwa, ka san kana da gaisuwa irin ta addini. Su ma Larabawa suna da gaisuwar gargajiya kafin gaisuwar musulunci ta zo ta rusa ta. Im sabahan suke cewa. Don haka lokacin da ya mai wannan gaisuwa ya ce, kamar ka ce mai gida barka da asuba, ya sayi da ƙureshin. Faƙala Safwanu, lokacin da Safwanu ya ɗaga kai ya dube shi, shi ma sai mai im sabahan ya Aba Wahab, ce Abu Wahab ina kwana. Ita ce alkunyar Umairu din bin Wahab. Bayan sun gama gaisawa sai ce ijlis, in dai ba sauri haka ba mana ka zauna, na tahaddasa sa'atan, mu dan zauna mu dan yi labari mai hira. Fa inna ma yuqadda'u alwaqtu bil hadithi. Dama masu karin magana suna cewa hira takan rage tsawon lokaci, kuma ana gane haka wanda ba shi da lafiya ko wanda ke cikin damuwa ko farin ciki a cikin dare ya fi gane haka, saboda sauran mutane duk za su yi bacci, shi damuwar sai ta hana shi bacci. Sauran mutane duk za su yi bacci, shi farin cikin sai ya hana shi bacci. To a irin wannan yanayi zai gane tunda ba abokin hira ba abokin tattaunawa, nan zai ga tsawon lokaci dare ya daɗe bai waye ba. Yasa sai ha ga mai rashin lafiya ɗauki ɗan kakkare ha gani cikin dare ya tashi yana ta yawo saboda ganin dare ya daɗe bai waye ba. Kowa ya yi bacci, baka da abokin za ka tattauna da shi. Shine Imru'ul Qais suka ce ala ayyuhal lailu dawilu ala jali bi subhin wa mal isbahu minka bi amsali fa ya laka min laylin ka anna nujumahu bi kulli mugaril fatil shuddat bi yazbuli. Imru'ul Qais cikin dare kowa ya bacci, shi damuwa ta kai mai kowa a yayi ta zama dare ya ki wayewa, yake ce kai Wai wannan dare mai tsawo don bi baka waye gari, gari bai waye ba, sahiya ba ta waye ba. To shi damuwa ta ma galibi mara lahiya ko mai ciwo in gari ya waye yakan dan ji sauƙi, ko ba haka ba? Yace ni dai garin ma ya waye, ko da yake na san da wayewar gari da daren duk ɗaya gare ni, ba su da bambanci, damuwar ba gushewa za ta yi ba, amma dai daren ya yi tsawo. Yace sai ka ce taurarun da muke kallo su yi ta gudu daren ya ƙare, sai ka ce an kai su ga dutsen ya zubule an ɗaure da yagiyar da ba su kacewa. Kullum na daga kaina in ga tauraruwa ta daga in ganta inda na gane ta. Haka mai damuwa yake a cikin dare, duk wanda yake shi dai. Shi yasa hake ganin kai mai mata sai haga alfijiri yayi sauri har an yi asalatu. Lokacin da aka yi asalatun nan, shi wanda a shi dai cikin ɗaki, ba ina nihin wai gwabro za a ce ko tuzuru ba, wallahi shi dare ya ga ya daɗe bai waye ba. Haka ne ko ba haka ba? Yace mu zauna mu yi labari mana, ai labari yakan sa lokaci ya gajarta. In ba ka da abokin labari sai haga lokaci ya yi matsawo. Don haka wannan ita an buƙatar Safwanu ga Umairu. Fajalasa Umairu, ko babu komi irin wayannan manyan mutane in sun zauna ko ba su bide ka ba, ba kana zaunawa ba don samun abin da ka balle ya ce zo zauna. Umairu ya zauna bi iza'i Safwana bin Umayya, nan dabra da shi wannan Safwan. Waɗafiƙar rajulani ya tazakarani badara. Wace hira suka fara? Mala ya ce suna zaunawa hira da suka fara hirar yaƙin Badar. Wa musabaha al'azim, da irin abin da suka ɗanɗana na musiba mai girma. Wa yu'addidani al-asra allazina waqa'u fi aidi Muhammadin wa ashabihi. Suna lissahi wane fa ce to shi bai a kashe shi ba, an ce yana Madina hannunsu, wane fa shi ma yana hannunsu. Wa haka suke ta lissafi mutanensu da a hannun musulmi Madina a matsayin fursunonin yaƙi. Wa yatafajja'ani, wani lokaci kuma suna bayyanar da damuwa ba ta waɗanda ma a ɗaure ba, ala uzama'i ƙuraishin, manya-manyan ƙuraishawa, mimman qatalathum suyuful muslimina, waɗanda musulmi suka kashe tun fagen daga. Wa gayyabahum alqalibu, tsohuwar rijiyar nan da abadar duk suna can cikinta, a cikinta aka kada su fiya a maki. Kasan yaƙin Badar Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga musulunci akan kafirci, saboda irin hitowar da Qurayshawa suka yi a yaƙin Badar, sun yi hitowa ce ta su kai musulunci iyaka su ya zan babu shi. Musulmi nawa ne, me muke da su, me suke da shi na makami, kuma musulmin ba su hito yaƙi ba, amma su Qurayshawa suka hito yaƙi da makamai saboda a yi ta ta ƙare. Sai Allah ya gwada musu iko ne. Bayan an ƙare yaƙin Badar, sai Allah ya ba musulmi nasara cikakka akan wayannan mushrikai Qurayshawa, saboda in a yaƙi har aka ce an kashe kwamanda, ka san yaƙi ya ɓaci. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai da aka kashe kwamandan mayaƙan Qurayshawa a yaƙin Badar, Amr ibn Hisham shine kwamandan mayaƙan, amma ranar sai da aka kashe shi. To ga yaƙi an ce an kashe kwamanda, ai ka san ta ɓaci. A ɓangaren mayaka sojoji kuma, manya-manyan sojojin mushrikai sai da aka kashe 70 ga sunan kwance a matsayin gawa, kuma aka kama 70 ga hannu waɗanda suka yi saranda. Jama'a ka san yaƙi an yi nasara ko ba haka ba? Sai ka ce to a ɓangaren musulmi fa, su a musulmi mutum 14 kawai aka kashe. Duka mutum 14 aka kashe, suka yi shahada, mutum 14, shidda daga cikin almuhajirun, takwas daga cikin al'ansar. Jama'a kaji nasarar da aka yi ko? To wannan damuwar ita ce suke tattaunawa yanzu, an kashe ne bardewa na an kashe shi, bardewa haka suka lissafa su baradansu har mutum 70 da su yanzu suna cikin rijiya an kada su a matsayin gawa. Da aka zo ga wannan lissafin, fatana hada Safwan ibn Umayya, sai da shi Safwan ya ajiya zuciya.
Wa qala, ya ce laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahu. Ana lissafi ya ce to wallahi wai waɗannan mutanen a ce musulmi sun kashe mana su, mu ina amfanin rayuwarmu? Ba rayuwarmu ba ta da amfani. Faƙala Umairun, lokacin da Umairu ya lura damuwa ta kai ma wannan babban mutum matuƙa, ya ce sadakata wallahi, ya ce wannan magana ta haka gaskiya ce mai gida. Sun masakata ƙalilan, Umairu da Safwanu aka yi shiru, ba wanda ya ƙara cewa ƙala, saboda baƙin ciki, saboda damuwa. Wa ƙala, can sai shi Umairu yake ce masa Safwan, wa rabbil ka'abati, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, laula duyunun alayya, in ba don yawan bashin da ake bi na ba, kuma laisa indi ma aqdiha bihi, ba ni da abin da zan biya bashin nan. Ɗaya kenan ko? Wa iyalun akhsha alaihim ad-diya min ba'di, kuma gani da tarin iyali wa'anda ina jin tsoron in nan mutu su to zarta bayan mutuwata. Bi kenan ko? Yace ba don waɗannan abubuwa guda biyu ba, Safwan, ina tabbata ma da na ɗauko mana fansa. Ba don waɗannan abubuwa, bashin nan da ke kaina da iyalai da nake jin tsoron su tozarta bayan ba da rayuwa, ya ce ba don wannan ba, wallahi da na ɗauko mana fansa su baya. Safwan ya dibi Umar ya ce ta yaya za ka iya ɗauko mana fansa? Ya ce lamadaitu ila Muhammadin wa qataltuhu, ya ce ni kaɗai wallahi da na kama hanya zuwa birnin Madina in isko Muhammadu in kashe shi. Wa hasamtu amrahu, in na yi haka ba ta ƙare ba, al'amari ne an ƙare da shi. Wa kafaftu sharrahu, duk abin da muke jin tsoro na sharri ne na isa maku daga gare shi. Thumma atba'a yaqulu bi sautin khafitin, sai ya karkata ga kunnan Safwan yana yi mashi magana ta asirri, ya ce wa inna fi wujudi ibni Wahabin, kuma ka san wata sa'a da muka samu Safwan in je Madina in yi haka ba a samu matsala ba? Yace a ban sani ba. Yace ba ɗana na hannunsa a Madina ba? Yace eh haka. Yace to wujudi ibni Wahabin ladaihim, zaman ɗana na hannunsu a matsayin hursunan yaƙi wanda za a iya zuwa a karɓo fansa tai, ma ya ja'alu zahabi ila yathriba amran la yusiru shubuhat. Wannan zai ba da dama ko an gani na yi shiri na ce za ni Madina, babu wanda zai tada hankali ko ya yi tuhumar na zo da wani sharri, saboda ɗana na wurinsu shi na zo amsa. Wannan ba a samu abin da za a lafa gare shi ba kenan. Ƙila in ban da wannan, in an gane za na Madina ana cewa to ga wani maƙiyin Allah can fa na Madina, a faɗa masa habbai da annabi su yi taka tsantsan, ko ba haka ba? Yace to ga wata dama da muka samu, ɗana na hannunsu, in na shirya na ce za ni Madina ba a tunanin sharri, ba a tunanin tuhuma, sai a ɗauka ɗana na jefan suwa. Haka ya duka ga kunnen Safwan yana bashi wannan sirri. Yace amma fa kaji abin da zai hana ni, bashin da ya taru kaina da kuma iyali da suka yi yawa, in na tozarta, in nan mutu za su tozarta. Allah ya raba mu da bashi. Ce amma ba don wannan ba da kaji abin da zan yi, ɗauko mana fansa. Safwan yana jin wannan magana, igtanama Safwan bin Umayyah kalama Umair ibn Wahab. Sai Safwan yayi amfani da wannan dama, ai ko bai yi wannan ba, inda ya san yana iyawa zai neme shi ya jinga da shi ai haka, ko ba haka ba, balle shi ya kawo kai ne ya ce yana iyawa. Don haka sai amfani da wannan dama, walam yasha an yufawwita hazihi alfursa, bai tsaya ba ga da wannan dama ta kubce. Faltafata ilaihi, sai ya kalli Umair, wa qala ya Umair, ya ce Umairu, in don bashi iji aldainaka kullahu alayya, nawa ne ko tiriliyan nawa ne ka faɗa min waɗanda ka bin bashin, ni zan biya bashin.
Ni zan biya bashin. Fa ana aqdihi anka mahama balaga, ko nawa ne. Kasa ana cewa bakin tiriliyan abin da ya kasa, ko bakin miliyan abin da ya bakin 100,000, ya ce a'a, ko nawa ne, ni zan biya bashi. Yanzu an kare da matsalar bashi ko ba kare? An kare da ita. Wa amma iyaluka fasa adummahum ila iyali mamtaddat bi wa bihimul hayat. Yace amma iyalinka da hake jin tsoron tozartar su, ba za su tozarta bayan ina da rayuwa. Yace yaya za a yi? Yace gidanka gaba ɗaya zan kwashe ke in mai kai da su cikin gidana, in tsaya in tsare da iyalina da naka duka suna ƙarƙashin kulawa ta matuƙar ina da rayuwa. Yace wa inna fi mali min al-kasrati ma yasa'uhum jami'a. Kuma ka sani da iyalanka da iyalaina, don na tara su a matsayin duk su zama iyalaina, ba za su shiga cikin kunci ba, saboda ka san wake maganar, ka san abin da nake da shi na tarin dukiya. Wa yakfulu lahum al'aishar ragid, abin da nake da wallahi zai ciyar da iyalina da naka, ba wai irin dan abincin na yaku bayi ba, abinci naji da faɗi. Lokacin da Umairu ya ji an ɗauke mai wayannan lalurori guda biyu, ba su ya ce su a kangi ba, shi ma sai ya ga dama ta samu. Faƙala Umairun, Umairu ya ce idan in haka ne to ukutum hadithana haza, don Allah ka rufe wannan magana ta mu ta zama asiri, wala tu'li alaihi ahada, don Allah kar ka ba kowa labari, don magana ce mai haɗari. Jama'a, an gane yadda aka kulla sharrin ko? Magana ce mai haɗari, daga ni sai kai mai batta haka. Faƙalu Safwanu laka zalika, ya ce na lamunce ma wannan. An kulla wannan sharri, wannan bala'i na kashe fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, a nan matashi yadda za mu yi, wai wane ne zai tsira wannan duniya saboda kyawun hali ne ko saboda nagarta ta? Jama'a, akwai shi? Wane ne zai tsira a wannan duniya? Annabin da ya zo ma duniya da alkhairin da bata taba gani ba, annabin da ya zo ma duniya da rahamar da bata taba gani ba, amma yanzu ka kalli yadda ake kitsawa saboda a kashe shi, saboda a gaba ya ga rayuwa ta. To ya za ka zauna kana jiran wai sai kowa ya zama 100% tare da kai? Wannan yana samuwa a wannan duniya? Ba zai samu. An gama kitsawa, an gama kullawa. Qama Umairun min almasjidi, daga nan hira ta kare, Umairu ya tashi ya fita masallaci. Wa niranul hiqdi tata'ajjaju fi fuadihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ko da ya hita, zuciyar tana cike da mugunta da kulli ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tun daga wannan hita da yayi, wa dafika yu'iddul uddata, shiri ya fara, tattali ya fara yi. Wani irin tattali? Li'in fazi ma azama alaihi, saboda yadda zai zartar da mugun nufin da yayi. Fama kana ya khasha irtiyaba ahadin fi safarihi, ballantana ma ba ya shakkun a ga ya hita zuwa Madina a ce ga ya can ya hita da wata manufa mafi kyau, mafi muni, ba ya shakkun wannan. Zalika li'anna zawil asra min alqurashiyina, saboda duk waɗanda ke da ‘yan uwa a Madina a matsayin fursunonin yaƙi, su Qurayshawan kanu ya taraddaduna ala Yathriba. In ka bi hanyar Madina zuwa Makka zuwa Madina, su ne ke kai da kawowa. Wa'annan tawaga sun tura a fanso ɗan uwansu, wa'annan sun dawo, wa'annan za su na. Sai ga wannan dama ta samu ta in ya hita shi ma wannan za a tunane, ba a tunanin zai kulla ma Annabi sharri ko sahabban shi. Sa'ayan wara ibtida'i asrahum, kowa na ta ƙoƙari don ya je ya fanso ɗan uwa ne da aka kama. Don haka sai ya amfani da wannan dama. Amara Umairun bin Wahabin bi saifihi, sai umarni a ɗauko takobi ne, faɗa ma jini na wuce. Fashihiza wa suqiya summan, Aka kai ta ga matsafa masu tsafi, wayanda su suke wasa takobin, sai aka wasa ta. Bayan an wasa, su suke shayar da takobi ko kibau dahi. Ai ka san ana shayar da su dahi ko? Ba kaifin kawai ba, bayan kaifin ya sara, to akwai dafin da yake tasiri. Aka shayar da takobin dafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ana wa wannan shiri ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan takobin ya ɗauki lokacin da ya ɗauka a wurin matsafan, ana yi mai wannan shiri da wannan tanadin ne, an dawo da takobin, an gama duk abin da za a yi na tsafi. Wada abirahilatihi, sai ce a shirya abin hawa. Fa'uiddat, aka shirya abin hawa, wa quddiman lahu, aka kawo mai. Famtada matnaha, nan ya shirya ya hau gadon bayan abin hawa. Wa yammama wajhahu shadar al-madina. Yanzu ga Umairu nan bisa ga wannan mugunta da mugun nufi, kan abin hawa rataye da wannan bakin takobi zuwa birnin Madina. Kalla, gashi nan yana tafiya. Lokacin da yake cikin wannan hali kan hanyar shi zuwa Madina ne malam yake cewa wa mul'u burdaihi daghinatu washarru. Riga ta, ka san Bahaushe kan ce haka nan, tana cike da sharri da keta da mugun ne. Shi dai a cikin zuciyarta. Ba abin da a cikin zuciya ta illa sharri da hikidu da keta da mugun nuhi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma gashi nan kan hanya, duk wanda ya haɗu da shi, Umair ina za a ce? Ai ka san yaro na na hannunsu, kana tuhuma ta da wani abu? Haka ya samu sa'a har ya kai birnin Madina, labari bai kai ma Annabi ba ko sahabbai ne cewa ga wani can da mugun nihi ya hararo su. Falamma gada qariban min babihi, na'am, balaga Umairun almadinata. Yanzu gashi nan ma ya shigo birnin na Madina. Wa mada, yana shiga birnin Madina, mada nahwal masjid, bai zaɓe ko ina ba sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai yi a masallaci? Ya kamata ka yi tambaya ko? Yace yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah dai an manufa tai. Har yanzu manzon Allah ne manufa tai. Falamma gada qariban min babihi, yana kusa ga ƙofar masallacin Madina, ga ƙofar masallaci ya kawo, ana kharahilatahu, a nan ya kwantar da abin hawa ne, ya durkusar da abin hawa ne, wa nazala anha, ya sauka yana dab da ƙofar shiga masallaci. Ashe kaga duk da babu wannan munasaba ta ɗane na hannun mutanen Madina, da babu wannan munasaba ta Qurayshawa na zakkowa ana ciniki suna fansa, ai ba zai kawo birnin Madina, labari bai kawo ba. To yanzu gashi ya shigo Madina, har ya zo masallaci. Yanzu kalla gashi nan ƙofar masallaci ya kwantar da taguwa ta ya sauka, yana nufin ya shigo masallacin Annabi Rahma alaihi salatu wassalam da wannan bakar manufa. Allah ya kiyaye. Kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu idh dhaka jalisan ma'a ba'al sahaba qariban min babil majlis al-masjid. Yace lokacin da aka zo an yi sa'a, kana Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattabi, Allah ya kare yarda da shi, idzaka lokacin da Umar ya sauka bakin ƙofar masallaci, lokacin da Umairu ya sauka, shi Umar yana nan jalisan, yana zaune, ma'a ba'd sahaba, tare da sauran sahabbai, qariban min babil masjid, su ma suna zaune daidai da ƙofar masallaci. Ga makiyin Allah ya sauka daga abin hawa ne ƙofar masallaci, ashe Umar da sauran sahabbai su ma suna zaune kusa ga ƙofar. Kaji sa'ad da aka yi ta farko. Me suke yi?
Yatazakaruna Badran, su ma hirar yaƙin Badar suke yi. Wa ma khallafathu wara'aha min asra Quraishin wa qatalahum, da irin nasarar da su musulmi sun ka samu bayan yaƙin Badar, na su wani an kashe su, wani makiyin Allah an kashe shi, wani makiyin Allah yana hannu. Ita ma wannan hira ita suke yi. Wa yasta'iduna suwara budulatil muslimina, suna ta dawo, suna ta kawo surar irin gwarzantakar da musulmi na gwada minal muhajirin wal ansari a wannan yaƙin. Wa yazkuruna ma akramahumullahu bihi minan nasri, suna tunanan, suna tuna irin abin da Allah ya karrama su da shi na nasara a wannan yaki. Wa ma arahum fi aduwwihim minan nikaya, kuma suna ta tunane, suna ta hararo irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu dangane da maƙiyansu, minan nikayati, na rinjayen da Allah ya ba su, wal khizlani, da yarbar wadda Allah ya ma maƙiya. Suna wannan hira. Ai ba ka mamaki ko a ce su a Makka hirar Badar suke yi, a nan Madina hirar Badar ake yi, ba za ka yi mamakin haka ba. Kwatanta ko da shiriri ta ga dimokuraɗiyya an kai, in an kai zaɓen ƙasa, don Allah ana sati majalisu ba hirar zaɓen suka yi ba, ko ba haka muke ba? To ballantana irin wannan yaƙi na Badar. Shikenan ana cikin wannan hira, fahanat min Umar iltifatun, sai Umar ya waiga, yana waigawa ku fara'a Umair ibn Wahab yanzilu an rahilatihi, sai ga makiyin Allah nan gashi nan ya sauka akan habin hawa. Wa yamdi nahwal masjid, wa ya ta sama masallaci, mutawashshihan saifahu, yana rataye da bakin takobi ne. Ai Umar na ganin haka fa habba maz'uran, sai zabura firgice. Wa qala hazal kalbu aduwullah, ya ce wa nake gani nan wannan bakin kare makiyin Allah, Umair ibn Wahab ne nake gani. Wallahi ma jaa illa li sharri, ya ce ina rantsuwa da Allah ba abin da ya kawo wannan makiyin Allah a wannan wuri in ba sharri ba, ba abin da ya kawo su sai sharri. Me zai sa a wa mutum wannan tuhuma? Saboda abin da an san shi da shi na baya, ko ba haka ba? Yace wallahi ba abin da ya kawo shi wannan wuri in ba sharri ba. Umar ya fara lissafawa, ya ce laqad alabbal mushrikina alaina fi Makka. Tun muna Makka kun san shine yake zuwa ya samu Qurayshawa mushrikai ya cinno su gare mu. Wa kana ainan, wani abu da baku manta ba, in kun manta bari in tuna muku. Lahum alaina qubayla Badrin, dab da za a yi yaƙin Badar, arna Qurayshawa mutanen Makka shi sun ka turo a matsayin dan leken asiri gare mu dab da a yi yaƙin Badar. To irin wannan za ku gani a wannan yanayi ya taso mana har mu yadda da shi. Tun muna Makka in kun ka ga ba mu zaune lahiya da arna, shi na ya cuso su gare mu. Dab da za a yi yaƙin Badar shi sun ka turo ya musu leƙen asiri, ya gami muke da na makami, ya ga adadinmu, ya gami attanadinmu, ya koma ya waɗa musu ba mu da komi, sun ka yo shirin su kai mu ƙarshe. To yanzu gashi can ya sauka da takobi ta yi zai na masallaci. Sun maƙala lijula sa'ihi, nan take Umar ya ce ku taso, umdu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kunu haulahu, ku ji sauri ku shiga masallaci a zagaye annabi rahama. Kaji wa'annan sahabbai yadda suka yi, ce ku tashi ku taso mu masallaci, ba maganar zama bace, ku zagaye annabi rahama alaihi salatu wassalam, wa kunu haulahu wa hadharu an yagdura bihi hadha al-khabith al-makir. Don haka duk abin da za ku yi kar ku yadda wannan ƙazantacce makirin mutum ya kai ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, duk yadda za ku. Yanzu ka dibi yadda Umar ya shirya abin, Ya ce su su tashi su yi ina, su shiga masallaci inda annabi rahama, a zagaye shi. To shi fa sai ka ce shi fa. Thumma badara Umar ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala, nan take shi ma Umar ya zabura, shi ya riga su ga annabi, ya ce ya rasulullah, haza aduwullahi. Ya ce manzon Allah, ga wani maƙiyin Allah nan waje. Ya ce wane ne shi? Ya ce Umair ibn Wahab. Ya ce Umair bin Wahab ne. Qad jaa mutawashshihan sayfahu, kuma yana rataye da takobi ya taho. Wa ma azunnuhu illa yuridu sharran. Yace wallahi annabi ba ni zato ne in ba sharri kawai ya kawo shi wurin nan, ba alkhairi ba, ba magana fansa bace. Ni dai abin da nake tunani sharri ya kawo shi, ba magana ya fanshi ɗanai bace. Umar ya gaya ma annabi haka ko? Faqala alaihi salatu wassalam. Annabi rahama nan za ka gane bajinta irin ta annabi, ba irin shugabanni ne matsorata ba. Sai ce adkhilhu alayya, je ka kawo shi inda nake. La haula wala quwwata, ce je ka kawo shi inda nake. Jama'a kila ana ganewa ai. Annabi rahama babu tsoro, babu tsoro. Yace je ka shigo da shi, je ka shigo da shi. Ba irin shugabanninmu na ba wanda iyalinka ma sai a hana ka zaunawa tare da su, wai security. An tsorata kowa ƙwarai da gaske, a hana ka saket, a hana ka motsi. Ka shirya za ka hito, sai a ce wallahi sabbe na a koma ta hiyar nan ba ta yi ba, sai ya koma ya zauna. Ba haka shugabanninmu suke ba. Duk alkhairin tahiyayyen nan ya rushe saboda sun ce mai ba ta tahowa. ‘Yan kaɗan ake samu cikinsu jarumai, sai kai ko security ya ba da umarni sai an yi, akwai ana samu, amma ‘yan kaɗan ne. Ya ce ku shigo da shi. Fa aqbala al-faruq ala Umairin. Wannan kuma shi zai gwada ma abin da sahabbai za su yi duka, wallahi sai da umarnin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. In ba da haka ba, da tun daga waje sai ya fata-fata da Umair, ko ba haka ba ne jama'a? Wannan zai nuna ma biyayya ta ƙarshe irin ta sahabban annabi rahama. Dukkanin tuhuma, iyakar tuhuma Umar yayi, da shi da sahabban nan suna iya yin abin da duk za su yi game da Umair ibn Wahab tun bai shigo masallaci ba, sai dai manzo Allah ya ji labari ana ta tumaimaye shi an kashe shi. Amma sai Umar ya shigo ya ce ma annabi ga halin da ake ciki, ko ba haka ba? Sai da manzo Allah ya ba da umarni ya ce a shigo da shi. Ina ganin kuma nan ya kamata mu aje karatun yau. In muna cikin masu rayuwa za mu ji yadda za a shigo da shi da kuma yadda ta kaya. Bayanin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda a kuskure kuma Allah ya bai mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.